Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Lu'u-lu'u a cikin juji sun da mai akala, Allah ne mai isa da bayarwa, mai isa da karbewa.
Allahu mai abun mamaki, al'ajabi ibadallah. Dubu haihuwar Annabi Isa ba uwa ibadallah. Dubu rayuwar Annabi Musa a gidan ado.
Assalamu alaikum.
Me ya kawo ki gidanmu?
Na zo ne ki cika min burina tunda ke iyayenki sun miki shamaki da shi.
Waye?
Awwal.
Awwal.
Kwarai shi ne.
Awwal. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin zo ki karasa rayuwata kawai zaki ce Lubna. Kin san duk da matakin da iyayena suka ɗauka a kaina da Awwal. Har yanzu na kasa cire shi a raina. Tunanina ko iya abin da ya faru zaki duba. Kin san yadda Awwal yake a gurina.
Ki haƙuri Khadija. Na zo maki da wani albishir ne. Kuma insha Allah wannan albishir ɗin zai wanke maki duk wani datti da yake a kaina. Mu je ciki dan bana so wani ya tadda mu muna magana a nan.
Don Allah Lubna, kada a maimaita abin da ya faru.
Insha Allah ba abin da zai faru. Ki yi haƙuri, mu shiga ciki.
Kai haƙuri Rabi, kai haƙuri don Allah ka zarge mu da wani abu.
Awal, ni na san inda za ka zargi aikata wani abu babu kai a ciki. Na san ba za ka zargi ni aikata komai ba. Saboda kakka manta kai ba abokina ba ne kawai, ɗan uwana ne na jini. Inda ma mahaifiyarka ce da rai. Ya mahaifiyata.
Auwalu.
Na?
Rabe?
Alhamdulillah.
Lafiya na gan ku cikin wani yanayi kamar kuna cikin ɓacin rai jama'a.
Ai da mata ƙare tun daga shi kin tashi kin samu lafiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Sani ina.
Sannu Auwalu.
Kaga cikin ikon Allah ina ta miƙe ko? Ina ta ina ne yake miki ciwo yanzu?
Wallahi jikin nawa dai kam alhamdulillah, sai dai nake jin kamar na yi aiki na gaji.
Alhamdulillah, Rabi. Innan mu ta warke. Bari in je in kira dakta yanzu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, sannun ku da
Sannu inna, Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin ya rabbi.
Kai alhamdulillah, Allah mun gode maka. Sannu Rabi.
Na kamu da son Auwal ne tun lokacin da iyayenki suka ikirarin raba ki da shi da ɗaukar alwashin ba za su bari ki auri Auwal ba. Sanin kanki ne Khadija, Auwal nagartaccen mutum ne. Sannan kuɓucewarsa asara ce, rasa shi kuma faɗuwa ne, barin shi kuma sakaci ne. Haka ya sa na tsaya tsayin daka sabida in zabaro zuciyar shi a gare ni. Duk da ni ban taɓa kawo hakan a tare da shi ba. Asali ma Kallon da yake min, ina ƙoƙarin ki mallake shi.
Haka ne.
Tabbas Khadija, na aikata babban kuskure wanda bai kamata in yi shi a bayan idonki ba. Amma ina mai baki haƙuri. Sharrin sheɗan ne da kuma biye ma ruɗin zuciyata. Sau da dama mu mata mukan aikata wani abu wanda sai daga baya abun yake zuwa ya dame mu. Amma don Allah ƙawata, ki yi haƙuri, ki yafe mu.
Kar ki damu Lubna, ya riga da ya wuce.
Kamar yadda na faɗa miki, na zo miki da wani albishir wanda zai sa ki farin ciki Khadija. Kuma insha Allahu sai na yi maki sanadin da sai kin aure Auwal.
Amma ko da na ji daɗi sosai Lubna, ina sauraron ki.
Alhaji Badamasi yana son haɗa ki aure da wani yaron sa ko?
Eh haka ne, amma na nuna masa cewar ban amince ba saboda ya ce in faɗa masa gaskiyar abin da ke cikin raina.
Kin san wane ne Alhaji Badamasi ke son haɗa ki aure da shi wannan lokacin?
A'a gaskiya ban san ko wane ne ba, amma ya dai ce man yaron sa ne a ɓangaren sana'arsu.
To ba kowa ba ne, Auwal ne.
Auwal? Wani Auwal?
Auwal naki.
Lubna dan Allah da gaske kike? Dama Alhaji Badamasi da Auwal ɗina ya so ya haɗa ma aure?
Ƙwarai kuwa, shi ne kamar yadda kika ji na faɗa miki.
Alhamdulillahi, lokaci ya da zan mallaki Auwal cikin sauƙi.
Yawwa, ku tsaya, ku tsaya mu yi magana kafin mu je. Kun gane? Ita rayuwar duniya idan ka sa gaba za ka je gurin mai magani, to ka kaddara wa zuciyarka buƙatar ka ta biya. Don haka kar ku yi kokonto ga wannan zuwa da zamu.
Haba Abu, ai mu ga baki ɗaya, ni da kike gani nan ga baki ɗaya ni ba ja baya akan harkata. Duk abin da na tunkara ba fargaba, nasara kawai nake kallo.
Shine bayani.
Ke ni fa a tarihi na ni ban taɓa yunƙuri in yi wani abu ba, ban samu nasarar shi ba.
Haka nake so.
Da a ce ni matsoraci ne ko kuma ban iya jajircewa, ai da yanzu Abba ya kore ni a wajenki.
Ba mata, ni mai nasara ne. Sunana mai nasara tun ina ɗan ƙanƙane, duk abin da na sa gaba sai na yi nasara har na girma.
To shikenan naji, kuma sannan idan ya ce ga abin da za a yi, mu ƙoƙarta a yi. Ko me ya ce za a yi bayar, a bada.
Ina Abu?
Gani.
Baki da matsala. Ni fa ina so ki gane wani abu.
To.
Bayan wannan surkulle surkullen ma da za a yi.
Eh.
Ni fa tun kafin haka ni ina tare da adda iyaye.
Na ji, to ku zo mu je. Ku zo mu je.
Shikenan mu je. Ai magana ta riga ta.
To ku taho mu je.
Soyayya ruwan zuma gaskiya kamar ɗa da ma'uwa shago. A ce ni ina barkito gaskiya an cutar da zuciya ta ɗaya. Amma
Ta ce ki zai ba ko zai zo ba. Ba za ki shirya da Allah.
ya San yau da gobe dai gobe shi ne za ya ba ni mafita da shi ne ya zama ni.
Bismillah. Zauna. Zan da zuwa. A zo lafiya. Ya duk mutanenmu. Alhamdulillah. Ana na ƙoƙari. To abin da zan gaya maka, ni na riƙe ta. Ban ba kowa duk wani dan uwa da shauransa ba shi ba. Saboda ba na ba da ɗana a riƙo a wani gu. Duk wata rigima ko wani mai yi ko wani shiga ta ka taso da shauransa ka ga za ka lalata ni ka gaya mu.
Insha Allah.
Zo kawai wuri na kawai ka ci dinga abin da ya faru.
Insha Allah.
Eh, za a yi maganin awo.
Na gode ƙwarai.
Yawwa. A'a. Daga je ki shintsa kuma sai zama kuma an zauna.
A ƙara so kenan Balarabe.
Eh baba.
Dama tun ɗazu na ware su. Ga su. Sai a siyo sai a ajiye a inda ake alwala. Yawwa.
Baba, wannan hidima da ake yi ma addini a koda yaushe Allah ya saka da alkhairi. Babu abin da za mu ce maka sai dai mu ce Allah ya raba ka da iyaye lafiya. Allah kuma ya ƙara arziki mai yawa mai Allah ya shiga cikin al'amuranka.
Ba komai.
Muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Waye, amin ya Allah. Irin dai wannan abubuwan in ka ga mutum yana yi, to da kai da kake bada gudunmawa da shi wanda yake yi duk su ake a ɗora a ci gaba da yi. Yawwa, a gane ko kuma kar ku riƙa damuwa da wai in an yi alwala mutum ya bar buta, butoci suna ɓata. Ni butoci nan da kake gani a wajena ba sa yawa. Idan za a siyo 10 yau, gobe a tadda su babu. In Allah ya so, tunda Allah ya ba mu yanda za mu siya mu bayar, za a yi.
Ka gane ko? Ita kuma wannan ɗabi'a ta mutane wannan sai haƙuri. Sai haƙuri. Al'umman mu ce yanzu sai dai haƙuri kawai. Amma duk duniya kowa ya shaidi musulmi da zumunci da kuma ƙoƙari da kaffa kaffa da sha'anin rayuwa. To wannan kuma sakaci irin namu da muke yi, ko kaga mutum ya je ya zo ya ɗau buta a muhalli mai kyau, ya je ya kama ruwa ya batta a wajen, a'a ko ya ɗauko daga can ya zo nan ya yi alwala, maimakon ya mayar can ɗin in wani ya zo ya ɗauka ya yi amfani da ita, sai mutum ya batta a nan. To da irin haka suke ɓata. To abin nan malamai na faɗa, al'umma kowa yana faɗa. Tunda mutane sun ƙi jin magana sai a ci gaba da addu'a kawai. Amma abin akwai takaici, ka ga a masallaci agogon masallaci an sa mukulli an kulle, sifika an sa mukulli, buta an sa zare an ɗaure. Kai, wannan rayuwa ta al'ummar mu, Ubangiji Allah ya kawo mana mafita, Allah ya gyara mu. Eh, yawwa, ba matsala insha Allah. So haka idan ka siyo wannan din, abin da zaka yi sai ku raba su biyu, sai ku aje rabi. Kaga idan yanda aka ga sun yi ƙasa rabin, sai a ƙara wannan rabin. Yawwa, in kuma an ga sun ƙara yin ƙasa sai a sake mun magana.
To Allah ya ba mu dacewa. Mun gode baba.
Wani kallo suke mana kama da kaskanci Taro.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah wallahi.
Wallahi ba manaja, jikin ina ta yi sauƙi kamar ba ita ke kwance jiya ba.
To yanzu kaga dai kaga ikon Allah ko? Shi yasa Hausawa suke cewa mai haƙuri yakan dafa dutse har ya sha romansa.
Haka ne.
Kuma duk abin da aka ma wulakanci a kansa, Awwal. Idan ka yi haƙuri kana zaune a inuwa. Cikin taimakon Allah, Allah zai kawo maka mafita, ya kawo ma canji mafi alheri.
Haka ne.
Yanzu kaga waccan yarinyar da aka ma wulakanci a kanta ka haƙura, yanzu wannan ya ka duba ga abin da alherin da yake shiga tsakaninku.
Wallahi alhamdulillah.
Ai neman yar masu mutunci ai yafi komai. To ba komai. Eh, bari zan kirawo shi ma Alhaji Badamasin dan in gaya masa halin da ake ciki.
Shikenan ba manaja, nagode. Nagode sosai.
Yawwa. To nagode, nagode Awal, nagode. Yawwa, madalla. Kai. Masha Allah. Ah, kai, zo mana. Da Allah.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce.
Ba ku gama lodin nan ba ko?
Kuɗi da talakawa
Ko ka ɗiba ne yau?
Eh. To. Yawwa. Yayi. Aljanin mutum abokin shi, aljanin mutum abokin wasan shi. Malka da ruwa sai Allah, marka da jini sai jinnu. Eh. Sa hannunka a nan. Sa hannunka a nan.
Ka sa mana, ina gaddama.
Cire sa hagu. Ka cire! Waye Awwal cikin abokin sana'a?
Eh, garejinmu ɗaya. Abokin aikinmu ne.
Sai kun tashi tsaye. Idan ku ba ku yi hankali ba, kafar ku sai ta gagara takawa cikin wannan gareji. Kuma na ga kuna so ku mallaki baba manaja. Jan aiki ne ja a gabanku, amma a gurinmu wannan ba komai ba ne.
Abba, Abba, kaga irin ta ko? Kaga wurin da nake gudun a zo, gashi an zo. Ka ji abin da nake faɗa maka a kullum ko?
Boka, yanzu menene abin yi? Ka taimaka mana. Wannan gurin gurin cin abincinmu ne. Idan muka rasa wannan gurin, mun shiga uku.
Abba, ku kwantar da hankalinku. Warwarewar matsalar ku tunda kuka zo nan abu ne mai sauƙi.
To.
Aiki za a yi muku.
To.
Abin da ka ce aiki. Idan kuma har aka yi aikin, ko an ce Awwal ya sa ƙafar shi ya taka garejin, labarin Awwal zai zama tarihi, yanda ka san wanda ya mutu ba zai tashi ba.
Eh.
Haka Awwal babu wanda zai kuma neman shi. Ina so in tabbatar muku da cewa ko shi baba manajan ba zai sake lalubar tarihin Awwal ba. Kai! Ku natsu, nan ba gurin wasa ba ne. Ina so ku karkaɗa kunnuwanku, ku ji, ku sani cewa kun zo wurin. Muna tare da Abu tsawon lokaci, shi yasa kuka ga harkar da take ta abinci duk nahiyar da take ba sama da ita.
Ƙwarai kuwa, wannan haka yake.
Shi yasa in ka je wajen Abu kaga wannan ya shigo, wannan ya fita.
mutane, Ƙwarai da gaske. Ashe sirrin na nan.
In dai za ku cika sharaɗi, to za ku ga aiki.
Boka, yanzu a taimaka musu kamar yadda ake taimako na.
Yawwa.
Duk abin da ka ce su yi za su yi, ba zai gagara ba.
Za mu yi, ko ma me za mu yi. Ƙwarai da gaske.
Abu, sanin kanki ne a tsabibanci na ya sa mutanen gari suka kasa zama da ni. Dole ya sa na rabu da gari na dawo daji da zama. Abin da nake so da ke, za a yi masa aiki saboda ke, za a yi yanka, sannan za ni ba da laya su je su binne ta saman tsohon kabari.
Boka, saman tsohon kabari za a sa laya?
To menene?
Abba, ya kake neman ka ɓata mu harka? To me a wannan abun kuma? Ai za mu je, za mu saka layar kai mu akan biyan bukatan mu. In ma tsohon kabarin nan ya ce a tone, sai mu tona shi.
Gashi.
Ba tonawa za a yi ba. Buƙatar da ake ƙarfe 3 na dare za ku shiga cikin makabarta ku ɗora laye a saman tsohon kabari.
Da daddare fa kace?
Sauƙi ma.
Ba mata, da daddare fa yake magana a je a sa layin nan fa.
Abba, kanka lafiya kuwa? To me a ciki? Akan biyan buƙatar mu. In kai ba za ka iya ba, ni sai in je in saka layin nan, ba wani abu ne.
Shine.
Boka, yanzu kawai kai mana bayani da me da me ake buƙata.
To, eh, haka. An gama. Ana buƙatar bircin baƙar kaza guda 388.
380?
Yau ina za mu same su? Ta ina za mu iya haɗa su?
Tantabara mai ido ɗaya guda 10. Ka san ko nawa ce 10? 100.
Boka, wannan lissafin ai sai su Abu.
Gaskiya.
Da gurgun sauro.
Boka, bari in ari bakin su in ci musu albasa. Boka, duk abin da za a yi, za su yi, kuma za su ba da za a yi. Kai ne dama kake nemowa kake yi mu, to su ma a nemo a yi musu. Sai su ba da kuɗin, sai in zo in kawo maka. Duk abin da ake a yi musu.
Shikenan boka, za mu yi ƙoƙarin da za mu yi mu bata kuɗin ko da zuwa gobe ne, Abu in muka baki sai ki kawo masa.
Eh, ba komai.
Mu dai babban buƙatar mu, mu ga wannan ɗan taurin kan mun kora shi daji.
Gaskiya ne.
Ai ba a shiga dawa dan ƙarya, dole ku dage. In dai kuna son ku kore shi to boka zai muku aiki. Amma fa ku saki bakin.
Mama, ki rarrashe ta ta je ko?
Khadija, ya kamata ki tashi ku je ku gaisa da shi. Kin fi kowa sanin halin babanki, kuma kina jin ikirarin da ya cewa duk abin da ya faru ba laifin kowa ba ne, laifina ne.
Ba na faɗa miki cewar Awwal shine wanda Alhaji Badamasi yake so ya haɗa mu, na ce ba na so a rashin sani.
To yanzu ya kike so a yi?
Mama, dan Allah a taimaka a sanar da shi, a faɗa masa cewar na yarda da haɗin da ya ce zai yi.
Khadija kenan. Ai bakin alƙalami ya riga ya bushe. Ba ki ji sanda Alhaji ya zo yake magana cewa ai Auwal ya haɗa shi da ‘yarsa Salma magana aure ba? Ki yi haƙuri ki tashi ki je ki gaisa da shi.
Ki damu a bar suna na sani baki da laifi.
Inna lillahi.
Daina kuka a bar ƙauna tunda an manafin ƙarfi. An raba ni da ke kenan Allah sa
Ko da gaske kike, dan Allah ki faɗa min.
Baki ji tun wancan lokacin ba da kika ki amincewa ba, ya ce zai haɗa Awwal da ‘yarsa Salma. Kuma yanzu ya riga haɗa ‘yarsa Salma da Awwal.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da ya kamata kullum ki ci gaba da yi kenan domin har Allah ya kawo miki mafita. Shi ne kawai. Hakan za ki ta faɗa har Allah ya kawo miki mafita. Ki tashi ni dai kawai ki je ku gaisa da shi.
To Umma, zan je.
Duniya mai juyi ce, yau da gobe ta Allah ce. Mai kuɗi shi ne ya yi su ya tantance.
Mu gode Allah sana'ar mu ta yi tsafta.
Alhaji Mustapha Rimi a gaida jarumu.
Ina ma abota kasuwancin jari bola, wato 'yan gwangwan, musamman na cikin jihar Katsina da kewaye.
Shahararren ɗan kasuwan nan da ya daɗe ana damawa da shi.
Haziƙin matashi na matasa.
Wato Alhaji Mustapha Suleiman Umfe Rimi.
A wannan karan ya ƙara faɗaɗa wuraren kasuwancinsa.
A ƙananan hukumomi na jihar Katsina, hada ma jamhuriyar Nijar, kai hada ma Najeriya gabaki ɗaya.
Babu inda bai kafa rassa ba.
Sannan ya buɗe sabon katafaren kamfanin SPC.
Ya buɗe a cikin birnin jihar Katsina.
Gaskiya da riƙon amanarsa
su ne tubalin nasarar da ya taka har ya tsere masa'o'insa.
Da ke sana'ar jari bola a cikin jihar Katsina da kewaye.
Ko da yake dama Hausawa sun ce sa'a ta fi sammako.
Alhaji Mustapha Rimi naku ne 'yan gwangwan.
Tabbas masu iya karin magana sun yi gaskiya da suka ce gani ya kori ji, zuwa da kai ya fi aiki. Albashirinku al'ummar Najeriya da kewaye, na kawo muku abin da kuka daɗe kuna nema, wato sahihi, adali, masani, gogagge a harkar jari bola. Shin wai wa yake ɗan ƙwarai? Dole ya auri isassa. Wannan kaɗan kenan daga cikin kirarin da al'umma suke ma Alhaji Mustapha Rimi, mutumin nan da kuke jin ya bunƙasa kuma yana ci gaba da bunƙasa, ya faɗaɗa kuma yana ci gaba da faɗaɗa a harkar jari bola. Ba komai ba ne ya jawo mashi wannan face gaskiya, riƙon amana, salihi a ciki, salihi a waje, fari mai farar zuciya. Domin neman Alhaji Mustapha Rimi za ku iya neman sa a lambar waya kamar haka domin ƙulla kasuwancin jari bola: 07062260007. Alhaji Mustapha Rimi, namu ya wuce nasu.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren Namoda, kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa a kullum Akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah, kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhaji Nura mai gemu gwarzon mazaje, ɗan kasuwa tauraron cikin ƙasa ne.
Katafaren kamfanin nan da ya shahara a ɓangaren jari bola, wato SPC Integrated Recycling Company.
Suna yi wa ɗaukacin al'ummar musulmin duniya barka da zagayowar watan Rabiul Awal, wato watan da aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka zalika babban manajan kamfanin na garin Jega da ke jihar Kebbi,
Wato Alhaji Nura Mai Gemu Jega, yana ƙara sanar da abokan mu'amalarsa cewa har yanzu ƙofa a buɗe take. A shirye yake da karɓan kowane irin kayan nauyi in dai da gaskiya a cikinta. Bugu dai da ƙari, har yanzu ku sani babu wani abin da ya canza daga halayyarsa na kyautatawa abokan mu'amalarsa.
Gashi kuma da saurin biyan kuɗin kaya da zarar an kawo. Alhaji Nura Mai Gemu Jega baya daga cikin mutanen da suke ɓoye ƙari sai lokacin ragi yayi sannan su bayyana. Kada dai ku manta, gaskiyarsa da jajircewarsa ita ta kai shi wannan mataki. Alhaji Nura Mai Gemu shaƙundum ne a cikin 'yan gwangwan.
Ka ji gangami da labari, idan kuwa ka ji sarkin gida ya fito, to lallai akwai saƙo. Saƙo ne na zo in shaida muku daga al'ummar garin Jega da kewaye. Sun ce in shaida muku cewa sun samu mutum ɗaya tamkar da dubu, wato Alhaji Nura Mai Gemo Jega, manajan SPC Jega, yana a garin Jega. Domin neman sa za a iya kiransa ta lambar waya kamar haka: 09126258727. Alhaji Nura Mai Gemo, nuwar geman ka ta rufe garin Jega da alheri.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Ayo. Farfesun kayan ciki. Farfesun kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugun zugun azugun azugun zugun azugun azugun zugun.
Fafutuka.
Ai tun da ake kai masu sabis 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma kin san digiri? Eh wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mutum
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne da matsiya ne da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka.
Ai akwai mai 10 eyes. La, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa inda zaro kuɗi wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali barawo da sallama, wallahi na yadda kai mugu ne, amma ka zo gidan rashin haƙuri, in kai mugu ne ni ma muguwa ce.
Kai, Cito!
Rage mai zubin larura. Ta gaba ɗaya kan rayuwarka ka ci banza ka sani.
Fafutuka.
Wannan shirin zai zo muku ne a channel YouTube ɗinmu mai suna Duniyar Ɗan Auta TV. Wannan shirin zai fara zo muku ne 2 ga watan Nuwamba, wato 2 ga watan Nuwamba kenan, shekarar 2022 da muke ciki.
Ta ya zan fara?
Ɗauke takarda da ita.
Wayo Allah!
Fafutuka!
Bola, bola, Alhaji Bola, bola. Ina Shafi'u Bola, Bola Malumfashi.
A koda yaushe sana'ar jari bola wato gwangwan ƙara faɗaɗa take.
Kuma a kullum ƙara samun sababbin mutane take waɗanda suke da ra'ayin yin sana'ar a nahiyar Afirka baki ɗaya.
Sai dai za mu iya cewa ba a nan take ba, in ji Hausawa. Wai an danna bodari a ka.
Mafi yawan waɗanda aka sani kuma suka yi fice a harkar, za ku ga mutane ne ƙalilan.
Ɗaiɗaiku ne waɗanda suka riƙi sana'ar da mahimmanci.
Su ne waɗanda suka riƙe sana'ar da muhimmanci kuma suka riƙe gaskiya da amanar abokan huɗarsu.
Alhaji Shafi'u Salisu Malumfashi
yana daga cikin 'yan jari bola wanda tauraruwarsu take haskawa musamman a ɓangaren jari bola a wannan ƙarnin.
Bola Bola yana sayan kowane irin nau'in kayan nauyi da suka hada da ƙarafuna, batira, aluminium da dai sauransu.
Haka zalika shine babban manaja na kamfanin SPC da ke ƙaramar hukumar Malumfashi a jihar Katsina.
Kar dai mu cika ku da surutu, hakika duk wanda ya hudda da shi ba zai yi nadama ba. Bola Bola
naku ne 'yan gwangwan.
Idan kuwa ana maganar jari bola wato gwangwan, mata ku kauce, domin kuwa mai guri ya zo, mai tabarma ai sai dai naɗe ya yi gaba. Alhaji Shafi'u Malumfashi wato Bola Bola ya daɗe, ya jima, ya kwana, ya tashi a harkar jari bola, saboda haka ake ce masa farfesan jari bola. Alhaji Shafi'u Malumfashi ya yi muku odar katafaren injin ɗin mai laƙuma mota wato pressing machine. Al'umma masu harkar gwangwan, za ku iya kawo ƙarafunan ku koman taurin su domin a laƙume muku su si daɗin lodi. Domin neman Alhaji Shafi'u Malumfashi Bola Bola don ƙulla kasuwanci, za a iya neman sa ta lambar waya kamar haka: 07036106470. Alhaji Shafi'u Malumfashi, jirgin sama ko macen tsari ta sanka.
Ya ƙware a harkar bola.
Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, kuna tare da ni Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, jihar Kano, wanda aka fi sani da ɗan Borno. Lillahi wahidul qahhar, wannan ya halarci maganin kowace irin cuta. Ya kawo mu don ci gaba da bayyana maganin cutar nan mai karya garkuwar jiki, ma'ana cutar HIV. Kawo yanzu wasu sun karkata akan cewa ba ma maganinta, wai sai dai a sha wanda za ta kwanta. Mutumin da aka ce ya ɗau shekara daga 1 zuwa 10 da larurar HIV, matuƙar muka ba shi wannan maganin, da wannan da kake gani, da wannan, da wannan, da yardar Allah maganin yana ratsa asalin jikinsa, ka ga yana rabuwa da ita. To magani don jiɓe da a nan ne biyar ɗin imajin bellati tarihi in gari ma. Muna kira ga waɗanda muka ba su magani suka warke kuma suke jin tsoron ƙara kamuwa da wannan larura ta HIV. Idan muka ɗau wannan maganin muka ba su, zai kasance musu garkuwa a jikinsu da yardar Allah har su ƙari yayansu, cutar ba za ta sake ɗauka a jikinsu ba. Mutumin da Allah ya jarabce shi da larurar cutar sikila tsakanin namiji ko mace, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, matuƙar ya sha shi, larurar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Sannan waɗanda suke neman rigakafin cutar HIV, ma'ana waɗanda ba su taɓa ɗauka ba kuma suke tunanin wani dalili zai iya sa su ɗauke ta, to da yardar Ubangiji wannan maganin na wannan ƴar kwalbar shi ne a mazaunin rigakafi wani an mutum ya amfani da shi har ya bar duniya sai dai ya ji tarihin HIV a wani wuri.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi masa rijistar shaidan yana yi.
Babban adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa.
Mazauna birnin Kano sai su same mu a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola.
Mazauna jihar Borno.
Muna a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska.
Mazauna Dambora da ke birnin Maiduguri.
Sai su same mu a ranakun Litinin da Talata A nan bakin kasuwa.
Sannan mazauna ƙasar Chadi
za su samu wakilinmu Malam Abubakar Ɗanbaiwa a garin N'Djamena, unguwar Gasi daidai Assembly.
Sannan mazauna jihar Gombe.
Muna a garin Billiri, unguwar Bushiya.
Sannan mazauna birnin tarayya Abuja.
Sai su same mu a Area 1 Apo. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka.
Lu'ulu'u a cikin juji.
Yanzu ya za a yi abu? Kin san fa ni ina ƙara faɗa miki, ina ƙara jaddada miki, mu akan biyan buƙatar mu kamar kuda muke, rai ba a bakin komai yake ba.
Ƙwarai da gaske. Faɗa mata.
Ka gane? Ku dai ku yi ƙoƙari ku kawo abin da za a kai mishi ya fara aiki. Saboda na san mutumin nan zai muku ƙoƙari sosai, zai kula da matsalar ku.
Gaskiya ne. Abba, yanzu kai ne za a samu a hannunka.
Haba bawan mata. Kai ma ka san ba za a samu wasu uwar kuɗi a hannuna ba. Amma dai ba za a rasa samun wani abu ba ko ɗan kaɗan ne.
Abba, abin da za ka faɗa min kenan? Ina tarin kuɗaɗenmu da yake hannunka?
Bawan mata kenan. Kai dai kawai dai ai sha'ani dai kawai.
Amma abin me ya sanya kake irin wannan abun haka?
Ka ga bawan mata. Mu bar maganar nan kawai. Mu yi ƙoƙari mu ga mun kashe wannan wutar da ta doso gabanmu.
Kun ga, ku yi ƙoƙari fa lallai lallai ku samo abin da za a kai masa domin ya fara aikin nan da wuri. Na san zai kula fa sosai da wannan matsala, ina ƙara gaya muku.
To shikenan abu. Za mu je mu iya ƙoƙarin mu shiga mu fita duk yanda za mu yi. Zuwa in an jima za mu kawo miki sako sai ki je ki kai mishi.
To babu komai, hakan ma yayi. Babu komai. Amma gaskiya ku ƙoƙarta.
Za mu kawo.
Baki da matsala. Insha Allah yanda kika yi ƙoƙari ki taimake mu, mu kuma ba za mu barki a cikin kunya ba. Duk yanda za a yi sai an yi.
Godiya na.
Wallahi tallahi sai ka bani kuɗi na. Kai kakkare na mun hankali, ka bani kuɗi na na gaya He, da kau ka gama dukan wata ɗiya mace a duniya.
maki mari.
Ka bani kuɗi na malam.
Kamar ya kuɗin ki wai?
Dala ka bani kuɗi na malam. Ka bani kuɗi na nace. Ka ban kuɗi na dala.
Kai wani irin lusari ne sha sha sha. Mahaukaci za ka zo ka tsaya a bakin titi kana faɗa da mata?
Malam, kamar ya ka sai da aka ne malam.
Malam, dakata. Ga ka da kasun ba kamar ustaz, ashe kai katon mahaukaci ne.
Faɗa mashi da sha sha sha.
A kwalta nake cizo.
Dala malam ka ba mu kuɗi.
Dala cikin hawa.
In ba dan kake mahaukaci ba, ya za a yi mata masu daraja, iyayenmu masu albarka, ka zo ka tsaya kana jayayya da su a bakin titi, ka kalli mata kamar waɗannan kana faɗa suna faɗa, ka isa kai waye? Su mata da kake ganin su masu albarka ne, rusuna masa ake, biyayya ake masu, neman albarkarsu ake, ba zuwa tsaya ana cin mutuncin su ba.
Faɗa mashi
Kin ga hajiya, kin ga hajiya, da Allah ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku koma daga can gefe, ki sake shi. Ba ku karki damu, karki damu.
Allah ki cika ni.
Ku koma daga can gefe, ku saurare mu.
Ku yi haƙuri, minti 2, ku jira mu minti 2, ku ɗan jira mu a nan.
Ku saurare mu.
Minti 2. Ku yi haƙuri ɗan mata, ku yi haƙuri, ku ɗan koma daga can. Kai shashasha ne, mata su dangin fulawa ne, dole sai da kula da lallashi.
Ka gani? Abba bari a biya shi kuɗin shi.
Biya shi kawai, me 500? 500 fa yake magana.
500 ne ma kuɗin naka da kana ta wani cacan baki. Akan naira 500.
Kirga kuɗin nan ka bashi 500.
Mata kamar waɗannan kana cin mutuncin su.
Tsala tsalan mata masu kyau kamar waɗannan a bakin titi saboda baka da mutunci.
Amira, da alama fa mun samu garori, baki ga inda yake ta ƙirga kuɗi ba?
Kina ganin sun fito da kuɗi za su biya mana kira su da garori? Ni fa ina jiye mana tsoron kar mu faɗa hannun 'yan kidnapping masu garkuwa da mutane.
Haba Amira, ai daga ganin su 'yan sari ne, ba kya gani? Eh? Wanda za su iya yin komai sabida mata. Baki ga yadda suke ta fama da mai adaidaitan can ba? Ke baki gani ba ne?
Hakina ne ba, hakina ne. 500 mu a wurin mu ni da bawa mata. Baka san waye Abba da bawa mata ba.
Abba jira. Bari mu nuna maka mu in dai akan mata ne.
Shi ne ai.
Ina neman kuɗi.
To ga su nan, ga su nan zuwa.
Ah, ku yi haƙuri kyawawan 'yan mata. Kun san irin waɗannan masu adaidaita sahun haka suke. Mafi akasarinsu duk 'yan jagaliya ne.
Haka ne Abba. Dan Allah hajiya ku yi haƙuri. Hajiya dan girman Allah ku yi haƙuri. Mu ni da abokina ba mu ji daɗin abin da ya muku ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi ya sanya muka tsaya tsayin daka Muka ga sai mun kare muku mutuncin ku, mun nemi muku 'yancin ku a wajensa.
Wannan haka yake.
Ni fa tun daga can fa na ji ƙirjina yana duka gam gam.
Bugun zuciya kuma? Wani irin bugun zuciya?
Ai hajiya, ni haka Allah ya rayuwata. Matukar za a ci zarafin mata, a keta alfarmarsu, in dai ina kusa da wurin, to haka zan ji ƙirjina yana doka gam gam.
'Yan mata, kada mu cika ku da surutu, kuma ga mu a bakin hanya mutane suna ta wucewa suna kallon mu. Ba mu tambaye ku me sunayen ku ba.
Gaskiya ne.
Sunana Amira, ita kuma Baby.
Wow, kika ce ita baby? A to ni kam dai baby ne.
Ni ma baby.
Ni dai baby dai.
Haba ba mata, me yasa kake mana haka ne?
Abba, muna tafiya da kai fa, kai fa baka ga 'yan matan nan ba. Ka san ni ne nake da ido mai dogon nesa mai hange akan mata. Ni na hango su na ce ma ga wasu 'yan kwalisa.
A ba mata, ni na hango su na ce ma ga wasu 'yan mata can suna rigima da mai adaidaita sahu.
To koma ya zaka sai dai kai, ni dai bebin dai.
Eh? Zo ka ci, zo ka ci ba mata, zo ka ci. Kaga bawa mata, kada mu sai da halinmu a nan gurin kyawawan 'yan matan nan su gane mana. Don haka ka je na bar maka abu, ka riƙe ta ku ci gaba da soyayya, ni kuma ka bar mana beben nan.
Haba Abba, wace irin abu kuma? Ana maganar tsala-tsalan 'yan mata kyawawa irin bebi, wace irin abu? Bari ka ji, ni na bar maka abu, bayan abun ma hada kuɗi zan haɗa maka, ni ka bar man wannan shaleliyar bebin.
Haba haba bawa mata, ya kake mana haka ne? To wallahi in dai har ba za ka bar man bebi ba, wallahi zan faɗa masu cewa mu masu garkuwa da mutane ne, ta watse kowa ya rasa.
Abba, kanka lafiya kuwa?
A'a, to ka bar mani bebi mana. Ba mata, kai ka riƙe Amira, Amira ita ce daidai da kai. Kai baka ga wannan tsawo gare ta kamar ni ba.
To naji, naji, amma ka gane wani abu. A zuciyata na fi son bebi, amma zan haƙura in ɗauki Amirar in ban maka bebi, ni in yi maleji da Amira.
To.
Amma fa ka sani fa, tsakanina da kai ka san akwai sharing.
Nami kuma?
Akwai yaran hannu.
A kai, ba dai akan bebi ba. Wallahi wallahi ba zan yi sharing akan bebi ba. Ina faɗa ma gaskiya.
Abba,
kai dai ka riƙe Amirar ka kawai. Ka riƙe Amirar ka, in kuma ba haka ba, wallahi muna komawa zan je in gaya mu abu kai sabo budurwa. Ka yadda kawai.
Shin yanzu dai a je buga wasa, a je a buga wasa.
Yawwa.
A je a buga wasa. Yawwa, na bawan mata.
Mata dawa. Yanzu koma can kusa da budurwarka. Koma kusa da budurwarka mana. Eh?
To ai kun je kuna tattaunawa, mu ba mu san me kuke tattaunawa ba.
Haba baby. Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ai koma da muka can gefe da ni da abokina Abba, ai akan ku ne muke ta fira, muna faɗin martabar da Allah ya muku, muna faɗin ƙimar ku da mutuncin ku, muna faɗar zubi da diri da kyawa na siffa na halitta irin wanda Allah ya baku da ke da ƙawarki Amira. Ga wani gilas kun sa kun cokare, wannan gilas ɗin naku idan na kalle shi har can cikin ƙoƙon zuciyata nake jin wani abu kamar an cika min mashi.
Da yadda Allah ya yi su kyawawa.
Abun alfahari, abun ayaba. Yanzu daga nan sai ina za ku?
Sai ina fa, gida za mu je.
Haba baby, ya za a ki ce gida kuma? Mu da muke tunanin yanzu mu ɗebe ku mu je wurin wani shaƙatawa, mu ɗan sha drink mai sanyi, mu ɗan ci ƴan shawarma mai fira.
Gaskiya ne Abba.
To ni dai gaskiya in kaga mun ɗaga daga nan to kuɗin mu ya dawo wanda mai adaidaita ya cuce mu.
A'a, yanzu mai adaidaitan nan dama bayan kuɗin da muka biya shi akwai sauran kuɗin ku a hannunsa?
Eh mana, shine dalilin da yasa kaga na riƙe shi gam na ce sai ya biya mu kuɗin mu zai tafi.
To kwantar da hankalinku, kwantar da hankalinku, in dai matsalar kuɗi ce da ni Abba da bawan mata ba ku da matsala.
Ina baby?
Shikenan gani.
Ina Amira? Hidima taku daga yau, wadda muka sani da wadda bamu sani ba, abin da kuke tunani da wanda ba kwa tunani ma gabaki ɗaya mun ɗauke nauyi za mu riƙa yi muku.
Duka za mu yi.
Mu je Amira.
Saboda haka mu je kawai, ba ku da matsala.
Kai, baby kin haɗu ba.
Idan kana kai da sana'a za yi kwana.
‘Yan mata, ku ajiye chatin ɗin nan ku ci abincin nan. Yawwa, ku ci abincin ku
Amira, nan wuri ne na shaƙatawa.
Shi ne gaskiyar magana, ga lemu nan da ruwa mai sanyi.
Jiki kawai, jiki abinci.
Jiki kawai, jiki, jiki, jiki.
Ke kuma aikin mata kuma Mata ma wani ba.
Yawwa. Bismillah.
La ilaha illallah.
Subhanallah.
La ilaha illallah.
Ɗauko shi, ɗauko shi, ɗauko shi ba mata. Yawwa.
Alhamdulillah. Ina ga su ya kamata a ba ruwan da lemu duka.
Su shanye kawai.
Ku shanye ko?
Ku shanye mana. Baby. Yawwa.
Ku ɗauki lemu da ruwa ku sha.
Duka su
Ke ma ki ɗauki lemu da ruwa, Amira ta.
Baby. Ki ci abinci ki koshi, ku sha lemu, ku sha ruwa. Duk abin da kuke so in ma bai ishe ku ba za a ƙaru. Ba mata.
Abba.
Mu ci wannan.
To. Saboda haka su waɗannan ku ci abincin nan fa. Baby, ku ci abincin nan. Amira ta, ji nake kamar in ɗebo in baki a baki.
Nawa ne kuɗi na?
3000.
Nawa nan fa?
7000.
Gaba ɗaya nawa kenan?
10,000.
Ka ce me?
Kuna karɓar transfer ne?
Abba. Ka ji abin da nake ji kuwa? Mutumin can ka san shi ne?
A'a.
To ne ma yake wai ya biya kuɗin abincin mu.
A haba.
Da gashi na tambaya wai nawa ne abinci muka ci, ta ce 7000.
A haba da Allah. Ina ruwan shi da mu da zai biya mana kuɗin abinci? To ai ya shi haka ne.
Ka san shi ne?
Yo, ina na san shi? Shi da bai san mu ba ya za a ce zai biya mana kuɗin abinci?
Ba da mu yake ba kake nufi?
Allah ba mata ci abinci kaji gaba da shi.
To shikenan.
Okay. Thank you, sir.
Ha. Abincin nan ya daɗi, ya yi daɗi sosai. Sai ya za a ci an biya mana kuɗin abinci kuma?
Da gaske an biya muku kuɗin abinci.
Eh?
Na biya kuɗin abinci.
Ka biya mana kuɗin abinci?
Wannan kati na ne. Idan kuna buƙatar magana da ni sai ku kira ni.
Ya haka? Na gani ya aje mawa.
Haba baby, haba Amira, ya kuke jayayya akan wannan tsumman abun da wancan mutumin ya aje?
Abinda baka gane ba, so nake in ɗauki numbar shi in kira shi in mashi rashin mutunci. In banda cin mutunci, muna cin abinci zai zo ya aje mana kati. Mu sa'an shi ne?
Kin yi daidai baby, ki kira shi ki ci mutuncinsa.
To in dai haka ne kina da gaskiya, ni ma zan ƙara miki ƙwarin gwiwa idan za ki kira shi, ki kira shi ki ɗebo ashir irin na manyan-manyan arnan nan ki zuba a kansa.
Ƙwarai da gaske.
Wannan aikin fuska ne.
Amira, kuna tare da baby?
Muna tare.
Dan ba ni ita da Allah.
Okay to.
Hello?
Hello baby. Wai Alhaji mai gemu.
Babana ne.
To wallahi kin bar mun wayanki yana ta kira har makarantar nan ya zo ba nan.
Yanzu ya zo school ɗin?
Eh.
Kina ina? Jira ni, gani nan zuwa.
To.
Babana ne ya zo school nema na.
Baby, ina zaki je kuma?
Babana ne ya zo nema na.
To yanzu ya kenan?
Tafiya zan yi mana. Amira, tafiya zan yi.
Jira ni mu tafi tare.
Haba Amira. Amira, ya zaki tashi? Na ga ita uzuri ne ya same ta. Ke kuma tunda ba kiranki aka yi ba wani abu, ki yi haƙuri, idan muka gama cin abincin nan, muka gama yin abin da za mu yi, sai mu je mu ɗauki ki mu je mu kai ki.
Sai mu kai su mana.
Na gani ma ina da iyaye ne sai sun neme ni sannan zan koma gida?
Amira!
Ba mun ba ku numban waya ba? Kawai Ba ku da damuwa, ku kira mu waya.
mu yi waya da ku mana.
Amira! Amira!
Ba mata. Abba, kai baka lura da wannan al'amari ba? Eh? Alhajin nan da ya aje musu wannan katin. Ni fa na gano wani abu fa. Shi ne suke taima wannan koko ya sanya duk suka tashi suka fita ba.
Yiwuwa kai Abba, ni da na fara yi ma magana tun a farko, tun da wannan ɗan abun kwarin ya ce zai biya kuɗin nan suka ji labari, gabaki ɗaya hankalinsu ya koma a kansa. Ni tun da nake a rayuwata ba a taɓa cin mutunci na ba, ba a taɓa kasa ni a nuna gazawata akan mace ba, kamar yadda wannan mutumin ya mu kai da kallonsa ka san ba Allah a ransa.
Babu Allah a ransa.
Mutum na tafiya shi kaɗai kamar ya faɗi.
Shi ne ai, ka san abin da zai faru yanzu? Mu bi su a baya.
Ni ba ina sa ran ma ƙarya suke ba, ba wai wani babanta ne ya je makaranta ba. Kawai shi ne ya musu flashing suke so Su bi shi.
su bi shi. Mu bi bayan su, mu je.
Me aka bi mu?
Mu je.
Asali ko martaba?
Shi ne ai.
Ko kima?
Har kuɗi mun bi shi.
Ko canji a
Ko wannan ƙyale-ƙyalen shaddar da yake ya sanyo. Ina aka taɓa mana irin wannan?
Me aka bi mu, asali ko martaba?
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba. Wa da tashi irin sana'ar ta mutane kamar shara.
Alhamdulillah ba manaja, tunda nake
Duba marasa lafiya ban taɓa samun kamar wannan baiwar Allah su inna ba, saboda tana da baiwa sosai.
Ai ikon Allah kenan. Wato yanayin tashin ta ya baka mamaki, dokta.
Kwarai da gaske.
To dokta, wato al'amarin Allah sakin hanya muka yi. Babu wata cuta wacce Allah bai kawo maganinta ba. Sai dai sakaci da rashin sani kawai yasa ga ba a sani ba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah mun gode maka. Na gode, dakta.
Ba komai, Awwal.
Na gode wa Allah.
Ni ko wannan malamin ya za a yi haɗa da shi, saboda idan mun samu aikin da ya kasance ya ɗan tokare mu mu sami waraka a tare da shi.
Ai ba wani malami ba ne ba, dokta. Yar mu ce ta cikin mu wacce kuma Allah sa da muke fatan haɗa su da shi Awwal.
Farko.
Eh, yarinya ce ta sauke Alkur'ani kuma Allah ya sa take da fahimtar abubuwan da za ta yi. Kuma a dokta, ka san shi Alkur'ani duk aya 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 idan ka ɗauke ta, ina tabbatar maka ba za ka rasa, sai dai in baka sani ba, amma akwai amfanin da in ka karanta ko ka tofa ta za ta yi maka. To saboda haka ko wannan wahalar da muke sha ta wannan rayuwar, ai al'ummar mu ce muka saki Alƙur'anin, amma da za mu rungume shi ai da mun fita daga cikin wannan yanayin. Saboda haka wannan babu wata matsala in Allah sa da ko menene, tun daga Awwal nan ai yanzu ai an zama ɗaya.
Gaskiya ne. Kaga mun haɗa kayan mu akan cewa yau yau ɗin nan za a yi mata aiki. Amma cikin hukuncin Ubangiji da wannan addu'a da aka yi ta samu lafiya.
Allah Allah.
To alhamdulillah, lalle Qur'ani haske ne. Kuma waraka ne ga dukkanin ciwo da yake damun mu a rayuwa. Babu wata ciwo da bata da magani. Ba manaja, gaskiya ina son a haɗa ni da wannan malamin.
Ai na gaya maka ka nema kawai ga kama Awwal. Eh.
Ko ba komai ya kamata ki ce wani abu.
Idan na ce wani abu shikenan?
Kwarai kuwa.
To na ce wani abu.
Malama Khadija kenan. Ba haka nake nufi ba. Ina nufi ne akan maganar zuwa na.
Me kake so ka ci daga bakina?
Gaskiyar zuciyanki.
Ba na son ka. Saboda ba kai ba ne zaɓina.
Ban gane ba.
Ba na son ka. Kawai zan aure ka ne saboda iyayena.
Yau Abu, ga saƙon boka nan. Na tabbatar da abubuwan da muka bayar idan kika kai mashi ya ishe shi ya gudanar da aikinsa.
Ya isa.
Kawai mu buƙatar mu in kin je ki faɗa masa, ki ƙara nanata masa, kawai mu buƙatar mu gurin mu kawai ya cika.
Na gaya maku ku kwantar da hankalinku, buƙatar ku ta biya ta gama.
To alhamdulillah Abu, ai haka muke buƙata. Ba mata, wallahi sai na ci mutuncin Awwal.
Ka ji kai matsala kake nan, kai ƙaramin guri gare ka. To ai ni ba Awwal kaɗai ba, har wannan mayan abokin nasa, fitinannen abokin nan nasa Rabe, har Rabe so nake in ga bayansa.
A'a, to kai bawa mata in banda abinka, Raban da yana a daure?
Wa faɗa maka? A da kenan. Yanzu Rabe ya fito, wannan mai hikimar zai da daure shi, ya bi hanyoyin da ya bi, ya je ya sa an shiriritar da maganar, duk wani abin da muka kulla ya sa an warware shi. Yanzu haka Rabe yana asibiti.
Ai kuwa shi ma sai ya ɗanɗana kudarsa.
To shikenan, ba wannan ba, ni yanzu bari in tafi. Kaga na riga na buga abokan waya ciwar ina kan hanya. Kada ya ji shiru. Bari in je in same shi. Ku dai ku sa ma ranku natsuwa. Ku kaddara buƙatar ku ta biya duk wani burin ku da kuke sawa a ranku.
Babu matsala.
Yawwa. Shikenan na tafi sai na dawo.
Saboda haka in a faɗa masa duk matsalolin mu a faɗa masa.
sai kin dawo
Ba ku da damuwa fa, buƙatar ku ta biya. Kar ku damu.
Ai gwara ta je ba mata.
Yo kai, ni fa wannan abin da tunaninsa na kwana da shi na tashi.
Yawa, sauka lafiya.
Allah tsare.
Allah tsare. Ai ba mata, ba ƙaramin tunani muka ba da muka zo muka samu Amu muka faɗa mata maganan nan ta je ta samu bokan nan a wuce wurin.
To ai dama su irin waɗannan wayayyen mutanen wanda su kansu abu ɗaya yake. Su dama iya gudunmuwar za su iya baka kenan. Saboda na kula wannan Awal ɗin shi ma ta yiwu irin wannan hanya yake bi. Mu ma ƙara mu dawo mu bi irin wannan hanyar, in ma ba irin ta yake bi mu in muka bi to kaga nasarar mu za ta fi tashi ƙarfi kenan.
Haba, ai ƙarshen sa ya zo ai.
Haba da Allah.
Haba, daga shi har Rabi'an ƙarshen sa ya zo.
Yo Rabe, Rabe kai ko kallon kan Rabe kai Ai ka tabbatar da jikokin malamai ne.
Gaskiya ne.
To saboda haka bai kyala Awwal ba, shi yake sa Awwal a gaba yana zuwa ana masa addu'a. To tunda su addu'a suke yi, to ba su da addu'ar mu mu bi wannan hanyar.
Boka.
Lu'ulu'u a cikin juji. Lu'ulu'u, lu'ulu'u, lu'ulu'u a cikin juji. Baki gani bai ga kowa. Idan kana kai da sana'a, ba za yi kwanan kunci ba. Kowa da tashi irin sana'ar.
Abuya.
Ah, kar ka samu damuwa. Kar ka damu boka, kuɗi gashi a hannu.
Sun faɗa tarko kenan.
A'a, ni dai kawai yanzu ka gaya mun menene kaso na.
Ki shigo da kuɗin sai in kidda kaso na in baki naki.
A'a, ni dai gaya min nawa ne kaso na in ware tun daga nan.
Wannan harka wata wurin ki ta biyo. Babu yanda za in kware ki, ki dai zo da kayan in gansu ƙasa sai in cire nawa kasan in baki naki.
To shikenan, ba komai.
Yawwa.
Gani na a hanya, ina sa ran ma ka ji iska ko? To ina hanya.
Yau to insha Allah zan shirya ku.
To sai na zo. Kai. Boka, boka, boka.
Ai duk wanda ya ba Allah sai Allah ya bar shi wallahi. Da ka ba Allah to sai Allah ya barka. Insha Allah.
Rabi'atu, yawwa, sannu ka dai. Kin sani ina son ruwan zafi da Lipton. In na sha nakan ji daɗin bakin. Kuma ga gida ya nisa, bare in ce ki je ki daho mu.
Haka ne inna. Amma ki yi haƙuri, akwai inda ake siyarwa a waje. Bari in je in samo miki.
To.
Kuma gashi inna, bana son tafi in bar ki ke kaɗai.
Ba komai, ba komai Rabi, ki je ki dawo. Sannu.
To inna, ki kula da kanki ko?
To.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Na gode Rabi, Allah ya miki albarka, je ki dawo. Rabi'a, kin dawo? Rabi'atu, kin dawo? Kai. Waye kai?
Lu'ulu'u a cikin juji, zubar jadikan juji, ya ƙutu akan.
Bishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Ya sa ka dinga ganin matan duniya kamar jakai. Allah ya sa duk wadda ta raɓe ka ta kuturce. Idanuwanta idan suka tsaya a cikin idanunka, Allah ya sa ta makance. Idan kuma ta matsa, Allah ya kashe ta kowace ce. Idan baka ce amin ba, ba zan sake yin wata magana ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Umar ya yi aure.
Ne? Wane Umar ɗin? Umar mijina?
Kwarai da gaske.
Ina cikin su.
Namiji? Namiji akan mace babu abin da ba zai iya yi ba.
Kin san ko Khalisat bata rabu da Umar ba?
Amma gaskiya abin nan ya ban mamaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kawai wannan kice auren cin fuska ne aka yi.
Ko da alheri ko ba alheri, a ɗaura a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najibata sai ta shiga.
Saka masa magana Dina. Runtuma masa 1,100,500.
Eh?
Ni za a yankwana? Ni za a maida sha sha sha?
To mai gida, me za ka yi a kai?
Ni kike tambaya Jamila? Me zan yi a kai?
Ga amarya sai ku gaisa.
Zinatu.
Ka san ta ne?
Matata ce fa.
Mata dozin. A yau duniya ta canja iyayenmu mata dozin ta wai mata.
Ina mai baka shawara ba umarni ba, ka rabu da Kalisa.
A yadda ya
Ni zan iya sa ƙawayena ko 'yan uwana a kawo min mata dozin, in ya so ka zaɓi ɗaya daga ciki.
Wani dalili ne yasa kake takura wa 'yar mutane?
Itan kaman kaddara ce a cikin zuciyata.
Ni kuma bana son ka.
Ya ake ciki yanzu?
Rufe min baki.
Ba ka da mutunci? Fita.
Kai, ku dakata. Ke da ina wayata?
Wayar ka kuma yallaɓai?
Waye wannan?
Sagir.
Zauna, ke. Kar ki zaton cewa ko kuna da yawa. Ina da labarin wannan kilik ɗin naku mata dozin. To ina mai tabbatar muku da sai kun dawo mata single.